La'asar.
Na'am.
Azahar ne bai ba.
Na'am.
Sai ya zo kuma ya bi jam'in sallar la'asar.
Ya zo ya bi jami'i ko ya ga ana yi?
Na'am, sallar la'asar. Da ya zo wuce ya tarar an shiga la'asar ne. Kawai shi ma sai ya yi wannan la'asar.
Masha Allah.
Tare da ya yi wata azahar.
A shi wannan tambayarsa shi ne mutum ne ya zo ya samu bai yi sallar azahar ba misali,
Na'am.
sai kuma ya zo ya samu masallaci suna sallar la'asar. Kun ga ai huɗu ce waccan, huɗu ce wannan, ko ba haka ba? Da ya zo kawai kawai sai ya shige, sai ya ji aka fara la'asar da shi, ko haka ne?
Na'am.
To ba laifi in yayi haka yayi kwaribi.
Na'am.
Idan ya kammala, an kammala sallar, sai ya zo ya sake azahar, sai kuma ya sake la'asar ɗinsa.
Na'am.
Wasu kwaɓaɓɓun mutane ne suke wannan fatawar. Ai innamal a'malu binniyati na hadisin Sayyidina Umar, ai ta fi komai ƙarfi.
Gaskiya ne.
Wace niyya shi liman ya gina sallarsa a kai? Liman da duk sauran jama'a sun gina niyyarsu la'asar suke yi, kai kuma dan me za ka zo kai kuma ka ce niyyarka a zahar kake kuma kana bin mai la'asar? Hadisin da suke ɗauka hadisin Mu'azu ɗan Jabal ne, cewa Mu'azu ɗan Jabal, kuma Mu'azu ɗan Jabal ɗin ma ba haka yake yi ba. Yadda yake yi shine yana zuwa ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya dawo yankin ƙauyensu ko can yankin unguwarsu saboda tana da nisa, sai ya dawo ya zo ya yi sallah tare da mutanen unguwarsu.
Na'am.
Mun lura, tunda yankin ba malami sai shi, shi kuma bai so manzon Allah yana sallah a ce ba shi, sai je ya sallah da manzon Allah, sai ya dawo ya zo ya sallah da mutanen unguwarsu.
Allah.
Mun lura? To abin da malamai suka ce shine, ai daga kan Mu'azu ɗan Jabal ba a sake rawaito irin wannan ana yi ba.
Na'am.
Kaga kenan ba hakan halal ne kowa ya yi. Shi yana zuwa yana yin tasa a matsayin nafila ne tare da manzon Allah.
Na'am.
Idan zai yi farillarsa kuma sai ya dawo ya yi da mutanen anguwarsu. Mun gane? Sai ya zo ya ja su. To wannan in kun lura tasa wannan iri ɗaya ce ma? Wannan ba ma iri ɗaya ba ne. Kai a zahar za ka yi, to na ne naka za ka bi mai la'asar. To in ka bi shi sai ka ce kaya a zahar kenan? In ka tashi sai ka zo ka sake yin wata la'asar kenan? In ka ce haka ne, to ai niyyar ku ta bambanta ta liman.
Gaskiya ne.
Walillahi almasalul a'la shine ka ce za ka je ka hau motar Kano kuma kana so ka isa Maiduguri.
Hanyar ba ɗaya ba ce.
Ai har ka mutu ba za ka je ba.
Gaskiya.
Wannan shine.
Gaskiya ne.
Ko kuma idan ka ɗauka, idan ya ce ai yanzu wacce yake yi da liman shi ma la'asar yake yi, daga baya zai zo ya azahar, shine karatunmu na yau ko?
Gaskiya ne.
Cewa kwata-kwata lokacin da yake yin la'asar ɗin nan, tun da bai yi azahar ba, la'asar ɗin nasa ba ta yi ba total.
Ba zai canza niyya ba kenan.
Ba ta yi ba, dole ya sake. An ce mai mantuwa ma ya sake, ballantana da ba mantuwa yi ba.
Gaskiya ne.
Don haka ya kamata mu daina wasa da addininmu, mu bi malamai na Allah, kada mu dinga bin yan bani na iya a ilimi. Wallahi akwai wanda gaba ɗaya Bulugul Maram kawai ya karanta, amma idan ya zo yana fatawa yana ƙaryata manya-manyan malaman da babansa da kakansa ma ɗalibansu ne, sai ka sha mamaki wallahi. Hama duniyan ne ta zama du saboda zuwan sabon aƙidin nan, aƙidin da suka sa aka rena malinta da malamai. To gaba ɗaya sai ka ga wato mutum a zamanin da bai fi a ce yana koyan ƙawa'idi ko ahalari ko ashmawi ba, wai shi ma yana haɗa kansa da malaman da sun haddace Sahihul Bukhari, sun haddace Muslim, sun haddace kaza.
Wai suna cewa yana cewa. Yanzu na sha jin wasu tika-tikan karti wadda ba su da hankali, ba su san waye Imam Malik ba. Wai mutum zai zo wai yana koyar da Muwaɗɗa ta Imam Malik fa. Wai idan ya karanto hadisi ko maganar Imam Malik sai ce wai a nan ne Imam Malik ya yi kuskure, su ba sa tare da shi a nan. Wallahi duk wanda kaga yana haka jaki ne, bai san waye Imam Malik.
Na'am.
Mutane sun san Imam Malik kuwa? Mutumin da ya rayu a cikin malaman da sahabban manzon Allah su ne malamansu? Ya rayu a garin da duk duniya ba inda sahabban manzon Allah suka fi yawa kamar gurin? Kai kana ga abin da ya gani zai yiwu a ce sahabban manzon Allah kaf na Madina kuskure suka yi? Shi yana ginuwa akan abin da ya ga ana yi ne. Shi kuma abin da kaga ana yi shine wadda manzan Allah ya tafi ya bari, wadda duk iskancin mutum bai isa ya je ya sa su daina ba. Amma faɗa a baki wani ma zai iya ƙirƙirar ƙarya ya ce annabin ya ce, shi kuma gani yayi ana yi. Amma sai ka ji mutum ya ce su a nan ba sa tare da Imam Malik. Kuma abin da zai ba ku mamaki, da hadisan nan da kuka ji ana faɗa da yawa, mafi yawa wasu ba Imam Malik bai san su ba ne. Akwai waɗanda zamanin Imam Malik an fara wa annabi ƙarya, maganganun sun fara ƙarfi. Munafukai a cikin musulunci suna ƙirƙirar hadisai na ƙarya su ce annabi ya ci. To Imam Malik sai ya zama yana da wani tsari. Da hadisin da a zamanin Sayyidina Abubakar, lokacin sahabbai suna da yawansu ba su rasu ba, hadisin ba a san shi ya shahara ana cewa annabi ya faɗi kaza ba. Kaga ku a kunnan wa za a ji bayan wa'innan waɗanda suka rayu da annabin a zamanin su hadisin bai shahara ba, saboda a wannan zamanin Sayyidina Abubakar yana kalifanci ne, za ka yi wa Annabi Muhammad ƙarya? Rayuwar annabin da komai ko'ina da shi aka shiga, akwai abin da bai sani ba. Shi yasa za ku ga a tarihi, wallahi Sayyidina Ali kowaye kai a sahabban manzon Allah, idan ka zo ka ce manzon Allah ya ce, sai ka nemo shaida sannan Sayyidina Ali ya yadda, ko kuma ka rantse da Alƙur'ani sannan ya yadda. Saboda ya san an fara kirkira wa manzon Allah ƙarya, abin da bai ce ba a ce ya ce. Kun ji ɗaya? To hadisin da bai shahara a zamanin Sayyidina Abubakar ana faɗarsa cewa annabi ya ce ba, Imam Malik baya rubuta shi a cikin muwaɗɗarsa. Hadisin da bai shahara a zamanin Sayyidina Umar, tunda ai Sayyidina Abubakar ya yi kalifancin gaba ɗaya na shekara 2 da watanni ne. To hadisin da bai shahara a zamanin Sayyidina Umar, tunda nan ma sahabban suna nan dukansu da yawansu, hadisin da bai shahara a zamanin Sayyidina Umar ana cewa annabi ya ce ba, Imam Malik baya rubuta shi a muwaɗɗarsa kuma baya rawaitarsa. Kar ma a je wasu ne suka ɓuya suka sha madararsu suka fito suka ce manzon Allah ya ce daga ɗaki. Da kan zamanin Sayyidina Usman zuwa zamanin Sayyidina Ali zuwa su Muawiya zuwa su Imamu Hassan zuwa su Imamu Husaini, Imam Malik in ya ji hadisi bai shahara a wancan zamanan ba, baya rawaita ba kuma ya sa shi abu waɗansa. Dan Allah jama'a, wanda yayi wannan taka tsamtsam din akan maganar manzon Allah shi ne zai faɗa abu ka ce wai ku ba ku tare shi kun saba masa, kana da hankali kuwa? Shi kansa Imamul Bukarin da mutum zai yi tunƙaho ya cika baki ai magana Bukari Bukari a hadisi, ka je ka ji mai Bukarin yake cewa asahul asanidu indi hadisin an Malikin an Ibn Umar an al-A'raj. Asahul asanidu indi, ya ce hadisin an Malikin, ya ce hadisin da aka ce an ji daga Imam Malik. Yace shi kuma Imam Malik fa ya ji daga Imamul A'raj, shi kuma A'raj fa ya ji daga Abdullahi dan Umar.
Ya ce wannan hadisin ya fi jin ƙarfin gwiwa a kansa akan kowane hadisi.
Na'am.
Kowane mai naka ka tara ɗan wani gemun ka a haɓarka za ka dinga kowa ba tare da Imam Malik. To waye kai, wa ke kallon ka, waye san ka? Rashi ne. To lai sai dai Allah ya kiyaye. Zamani ne na wadda za ka je ka ɗauko littafin malami wai kana karantawa kana amfana, amma saboda rashin kunya a cikin mutane ka ce wa'annan malam wane ya yi kuskure. Ai ya ka yi ƙara, ka ɗan rufe asiri, in ma ba ka tare da shi ka janye ka wuce. Ba sai ka nuna kamar da yanzu ɗaliban irin wa'yan nan sai su dinga ga Imam Malik ɗin ma ai ƙaramin mutum ne, tunda har gashi ana cewa ya yi kuskure ko ba a tare da shi, sai ka rage mar daraja.
Malamin su ma ya fi.
Alhalin da yana zamanin wallahi takalmin Imam Malik ya fi shi wallahi. Don haka sai dai Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allahu a'lam.